Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Alhaji Ibrahim na kwance rungume da matarsa Hafsa suna mai da numfashi, basu wani daɗe da dawowa daga duniyar maji daɗi da suka lula ba. Wayarsa da ta ƙara har ɗan tsorata mamata, hakan yasa ta kuma shigewa jikinsa tana sakin numfashi. Hannu ya kai ya janyo wayar tasa da ke saman gadon nesa da su kaɗan. "Gwaggo," ya faɗa a hankali. Mama na jin haka ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga nasa, ya maida ta yadda take, ya ƙara haɗa ta da jikinsa har wayar ta ƙara ringing ɗinta ta gama bai ɗaga kiran ba. Minti guda a tsakani wani kiran ya sake shigowa. A Nizi ya sa Gwaggo kawai jikinsa ne ya basa. Atika na garin wajen Gwaggo, hakan nan Gwaggo ba ta kiransa sai dai ta sa Sakina ta kira shi a layinta. "Ke Sakina, duba min ko ban da kati ne ko kuma sharrin network ne." Gwaggo na nufin network. "Gwaggo, wayar fa akwai kati, kawai dai network ɗin ne." "To sake kira min shi wayarki." Kamar Alhaji Ibrahim ya sani ya saka wayarsa a flight mode ya sake lulawa duniyar maji daɗi shi da matarsa a karo na biyu. Sai da suka nutsu tare suka yi wanka sannan suka jera suka fito nan babban falo na gidan. Rauda da bata daɗe da dawowa gidan ba na zaune saman dining tana cin abincin dare. Mama da Abba suka fito hannunsu na sakale da na juna. Mama gaba ɗaya ma sai kunya ta kama ta. Ta yi ƙasa da kai tana jin Rauda na gaisawa da abban nasu. "Mama, sanni da gida, na dawo ai na ga baki ɗakin ki na ce to Abba ya dawo kenan." Mama kasa ce mata komai tai, kawai ta tsargu. Gani take yi kamar Rauda ta san abin da suka aikata. Har ta gama zubawa Abba abinci bata ce komai. Kasa ma zama dining ɗin tai, sai sauka tai ta shige falo ta zauna. Jefi jefi tana bin Abba da Rauda da idanu ganin yadda ya sake da Rauda suna hira hankali kwance. Wajen 10:15 ta musu sallama ta shiga ɗakin su ta ga har lokacin barci suke, ta gyara musu kwanciya ta sake musu addu'a sannan ta wuce ɗakinta ta saka doguwar rigar bacci ta saka babban hijab. Bayan ta feshe jikinta da turare ta wuce ɗakin Abba. Har ta yi barci Abban bai dawo ɗakin ba sai da asuba da ta farka ta ji ta a jikinsa. Ita ta tashe sa yayi sallah ya wuce masallaci. Bayan ta yi alwala ta shiga ɗakin Rauda da tashe ta sai ta tarar da ita kan dadduma da alama ta idar da raka'atan alfijir ne. Mama bata ce komai ba ta fito ta shiga ɗakinta ta tada sallah tana samar da dumar har wajen 7 saura sannan Abba ya dawo daga masallaci. Cikin girmamawa ta gaida sa ya amsa fuska sake. Shiru suka yi na ɗan lokaci kafin mama ta katse shirin nasu da cewa, "Jiya Aliyu ya zo nan da wata magana daban, me ya faru kuma?" In ce dai ba wata matsala ba ce. Abba ya saurin katse mama da jin mai ya faru. Mama ta ja numfashi kafin kaf ta gaya wa Abba yadda suka yi da Aliyu. "Har hankali na ya tashi, na zata wata babbar matsala ce. Ki bar ta kawai, ba sai kin gaya mata ba. Ba yanzu ba, yanzu in ta ci gaba ɗaya za ta tasar mana da hankali ta ce ta fasa auren. Idan kuwa an ɗaura ni na san yadda zan yi da ita. Rauda, na san Aliyu shi ma yana son ta. Mu musu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba shi ikon yin adalci tsakanin matansa." Mama na shirin yin magana ta ga Alhaji Ibrahim ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Daidai sannan ta jiyo sautin maganar Gwaggo. "Kai Iroro, ina kake? Maza fito da sauri, tunda ka ki ɗaga kirana gani na zo da kaina, maza zo ka gaya min mai Atika ta maka ka sake ta." Mama dafi kanta ta yi gabanta na faɗuwa ta saurin bin bayan Abba da ya fita. "Sannu Iro," na ce, "sannu Iro, ka shahara wallahi, ashe daman ina raye zaka iya sakin Atika ba tare da wani babban dalili ba." "Gwaggo, ita Atika mai ta zo ta gaya miki? In ta isa ta gaya miki gaskiyar abin da ta yi na sake ta. Ni ba jin ra'ayinka na zo ba, zuwa ne na umarce ka da lalle ka mai da Atika ɗakinta. "Gaskiya Gwaggo ba zan iya ba, ba zan iya zama da wacce ta buɗi baki ta kira mahaifiyata da munafuka ba. Sannu Atika." Hannu Atika ta ɗora aka ta fashe da kuka, cikin kuka take magana. "Kin ji ko sharrin da zai min Gwaggo? Kuma ni ina kiran Gwaggo da munafuka? Gwaggo uwa ce a gare ni, ko kallon banza ba zan iya mata ba, bare na kira ta da munafuka." "Iro, ka ji tsoron Allah." Alhaji Ibrahim tsaye yana kallon munafurci irin na Atika yadda take kuka kamar gaske. "Iro, ko sai na ɗaga maka nono sannan zaka maida Atika?" "Shikenan, na maida ta," Alhaji Ibrahim ya faɗa jiki sanyaye ya wuce ɗakinsa. Sai sannan mama ta samu damar gaida Gwaggo ta amsa baina baina baya bofa fallasa. Ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon tana bin falon da kallo tana girgiza kai. Lallai fa an samu daula Hafsa. Ga kinan bulbul kuwa. Mama bata ce komai ba ta wuce kicin ta samar wasu Gwaggo abin karyawa. Gidan Ruqayya, Abban Zi tun bayan azahar da ya fice daga gidan bai dawo ba sai wajen 1:30 na dare. An je an sha dinner ta birgewa, lokacin da ya shiga duka gidan sun yi barci. Har Ruqayya da ta kwanta a ɗakin sa yayi kamar ya tashe ta sai kawai ya ƙyale ta ta sha barcinta.
Washe gari kafin 10 na safe gidan ya fara cika da 'yan uwan Muntari na Aisami da 'yan uwan Rukayya. Rukayya tun safe da ta tashi ta yi wanka, ta yi simple makeup, ta baza atamfarta da yaya Fati ta ɗinka mata, ta yi matuƙar kyau. Tunda Abban Zee ya tashi yake binta da kallo ganin yadda ta masa kyau, kasancewar tana da ƙiba sosai yasa rigar ta bi jikinta ta kwanta. Sanda Abban Zee ya gama shirinsa zai fita zai tafi wajen ɗaurin aure, sai wani washe baki yake. Yaya Fati ita ta ma Rukayya da Abban Zee hoto, bakin nan nasa ya ƙi rufuwa sosai. Rukayya ta saki jiki aka yi ta sha'anin, kai ba za ka ce ita ake wa kishiya ba. Ta danne zuciyarta kasancewar Abban Zee ya sakar mata kuɗi sosai na cefanen bikin, yasa suka yi komai cikin wadata. Da yamma ma mai kiɗan ƙwarya suka samu aka sha kiɗa aka rausaya, kowa na cikin farin ciki har bayan sallar magariba da aka fara watsewa, kowa na nufar gidansa sai 'yan tsiraru na jiki-jiki. Bayan sallar magariba Abban Zee ya shigo, gaba ɗaya lokacin suna ɗakin Rukayya ana mai da zance. Kun san mata in aka haɗu waje ɗaya. Rukayya ta fito ta shiga ɗakin nasa da murmushi a fuskarta. "Barka da dawowa, ango." Murmushi Abban Zee yayi, zuciyarsa na masa daɗi. "Haɗa min ruwan wanka." Bata ce komai ba ta fito ta haɗa masa ruwan. Yayi wanka, ita ta taya sa ya shirya cikin sabuwar shadda ɗinkin tazarci. Rukayya na murmushi. "Kayi kyau, nagode," ya faɗa yana sumbatar kuncinta, ya koma gefen gado ya zauna yana kallonta. "Zan tafi gidan amarya, tun yamma aka kai ta." Fuskar Rukayya ta ɗan canza, damuwa ta bayyana ƙarara a fuskar, can kuma ta furta, "Allah ya sanya alkhairi. Kaga da ka daure ka sai mota ai da na raka ka gidan amarya na sai bakinta." "Da gaske? Dan Allah da gaske zaki raka ni?" Abban Zee ya faɗa cike da ɗoki. "Imana, amma da akwai mota yanzu idan zan tafi har na je na dawo an yi sallar isha fa." Hannu ya sa ya jawo ta jikinsa ya kwantar da kanta a kafaɗarsa na 'yan sakanni kafin ya ce, "Bari na sa Ahmad ya bawa Sani motarsa ya zo ya kai mu sai ya dawo da ke gida. Kuma ka bar mashin ɗin naka a nan." Lokacin da ta yi maganar an ɗaga kiran da ya yi a wayarsa, shi yasa bai bata amsa ba. "Shirya mu je ki raka ni, ga Sani nan zai zo ya kai mu sai ya dawo da ke." Miƙewa ta yi daga jikinsa ta fita zuwa ɗakinta. Wanka ce a gurguje, ta fesa kwalliya ta musamman, ta saka les ɗinta da ta cire ɗazu ta maida sa yanzu, ta saka takalmi da jakarta da mayafi, sai tashin ƙamshin turare take. Yayarsu da ta rage a gidan ita da su Khadija ƙannen Muntari sai kallonta suke da mamaki. "Yayar mu dayi kyau," Rukayya ta faɗa sanda ta tsaya a gaban yayar tasu. "Sosai kika yi kyau, kamar ke ce amarya. Sai ina zuwa haka siyan bakin amarya," Rukayya ta faɗa tana dariya ƙasa ƙasa. "Rukayya, ina raba ki. Yayar mu, ki mun fatan dawowa lafiya, kar na ci duka, amma Allah sai na je." Tana gama faɗar haka ta fito, lokacin har Sani ya shigo gidan. "Baka ɗauki wasu kayan naka ba," Rukayya ta faɗa sanda ta ga Abban Zee ya fito daga ɗakin ya ja ya kulle. "Ba tsofaffin kaya a gidan amarya? Ai tuni na ɗinka sabbi fil tun jiya na kai su gidan." "Masha Allah," Rukayya ta faɗa tana jin wani kishi a cikin ranta. Dannewa ta suka fita tare. Sani da abokinsa Adam suna cikin mota yayin da Rukayya da Abban Zee ke bayan motar. A hanya suka tsaya ya sai kaza da lemo, leda biyu yayi, babba da ƙarama. Babban tun a mota ya bawa Rukayya, ta yi godiya ta ajiye nan ƙasan motar, yayin da ƙaramar ledar ya ajiye a kusa da shi. Gaban Rukayya ne yayi wata irin bugawa ganin katafaren gida da suka faka a gabansa. Gida ne mai kyan gaske, ƙwayayen wutar NEPA sun haske layin, abinka da sabbin abu sai ya ƙara kyau. Yana riƙe da hannunta suka shiga gidan. Rukayya ko ina na gidan take bi da kallo, ba wani babban gida ba ne amma yayi kyau sosai. Handle na ƙofa Abba Zee ya kama ya buɗe ƙofar, suka bayyana a matsakaicin falo mai ɗauke da ɗakuna biyu, ƙofa ɗaya na kallon ɗaya. "Ki zauna bari na kira amarya," Abban Zee ya faɗa, ɗaya ƙofar ya shiga. Ni'ima na zaune ita da ƙawarta Sima. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa Ni'ima ta yi saurin mai da lulluɓin kanta tana gyara zama. Abban Zee washe baki yayi yana kallon Sima. "Wai ƙawar mu har yanzu kina nan? Ina za ni Muntari? Ai ba zan tafi ba, dole sai ka zo ka sai bakin amarya. To mu je daga falo." Jin ya faɗa ka yasa Sima kama hannun Ni'ima suka fito, a zaton Sima ya zo tare da abokansa ne. Gaban Sima ne ya faɗi ganin mace zaune ƙiƙam a falo. "Barka da shigowa sabuwar rayuwa, amaryar mu." Ni'ima jin murya daban ya sa ta saurin buɗe mayafinta tana binta da kallo. "Amarya da sauri haka? Ai da kin bari na buɗe miki lulluɓin. Yanzu dai ga 20,000 na sai bakin amarya," Rukayya ta faɗa da murmushi a fuskarta tana ajiye kuɗin saman cinyar Ni'ima. Wani malolan baƙin ciki ne ya zo ya tsaya wa Ni'ima a maƙoshi. Kuɗin ta zubar a ƙasa. Tefu ta wuce ɗakin tana jin Muntari ya ma gama raina mata hankali. Ya rasa wa zai rako sa sai matarsa. Sima san bata ji daɗin abin da Ni'ima ta yi ba. Hakan ya sa ta tsuguna ta kwashi.
Kwashi kuɗin ta bi bayan Ni'ima ɗaki, ta bar Abban Zi da Ruƙayya nan tsaye cirko cirko. Ni dai Abba da alkhairi, bari na tafi, na ga kamar amaryar ba ta yi farin ciki da zuwa na ba, a bata haƙuri, na yi karambani. Abban Zi bai ce komai ba dan shi ma bai ji daɗin abin da Ni'ima ta yi ba. Ya biyo bayan ta yana takawa. Ruƙayya sai da suka kai ƙofar fita daga gidan kana ta juyo ta kalli Abban Zi. Ango, ka koma ka lallashi amarya, a bata haƙuri, ban san abin da ne zai ɓata ranta ba da ban yi ba, ta faɗa jiki sanyaye ta fice daga gidan. Abban Zi na tsaye duk bai ji daɗin ba, haka ya juyo ya koma ciki ya tarar Sima na bawa Ni'ima baki. Sallama suka yi da Sima, ta bar su da Ni'ima da ta juya masa baya. Ni ban ga laifi ba dan Ruƙayya ta rako ni gidan nan. Mene a ciki? Ai abin burgewa ne, ba kowace mace bace za ta yi abin da ta yi ba. To ka koma can mana wajenta ta ci gaba da burge ka. Banda ma cin fuska, ina ka taɓa ganin uwar gida ta rako angon gidan amarya? Zama ya gefen gado kusa da ita kana ya ce, to ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Da na san hakan zai ɓata ranki da ban amince ba da ta ce za ta rako ni. Haka dai Abban Zi ya yi ta lallashin ta har ya samu ta sako. Nan ɗakin ya kawo nama da lemon da ya shigo da su. Ya yi mamakin yadda Ni'ima ta zage ta ci naman sosai ba ko kunya, lemon ma duka ta shanye. Ko canza kaya ba ta yi ba, ta koma gado ta kwanta. Shi ya gyara wajen ya maida komai kicin, kana ya dawo kusa da ita ya kwanta bayan ya gama rage kayan jikinsa. Ita ta fara shigewa jikinsa, daman shi a buƙace yake, tuni ya fara aika mata da saƙonni wanda ta karɓe ba kunya. Abban Zai ganin yadda Ni'ima take taya sa komai sai jikinsa a yi sanyi, a zuciyarsa ya fara tunanin yar hannu ce, amma da komai yayi nisa yayi mamakin yadda ya same ta cikakkiyar budurwa. Ni'ima duk yadda ta so ta jure kasawa ta yi, musamman sanda Abban Zai ya shige ta, wani azababban zafi ta ji ba na misali ba, shi ya sanya ta kuka. Bayan faruwar komai Abban Zai ya taimaka mata ta gyara jikinta, ta yi wanka, sannan ya taimaka mata ta kwanta. Da ƙyar ta samu ta yi barci. Da safe ma da ƙyar ta tashi ta yi sallah ta koma ta kwanta. Bata kuma tashi ba sai 8 saura na safe. Ni fa a yunwata na tashi, ta faɗa tana kallon Abban Zai. Ki tashi ki shiga kicin ki sama mana abin da za mu ci. Naga ai muna da komai na kayan abinci na aji. Turo baki Ni'ima ta kana ta harare shi, tana hararsa ta ce, ka taɓa ganin amarya da aka kawo jiya ta shiga kicin? Ni dai ka fita ka siyo mana. Siyowa kuma abincin safen zan fita na siyo a wannan safiyar? Kai sam ba zai yiwu ba. To ka kira matarka a yi mana, ba sai a kawo ba. Wayarsa ya ɗaga ya kira Rukayya, bugu biyu ta ɗaga kira. Barka da safiya ango, Rukayya ta faɗa bayan ta amsa kira. Barka dai, ko za mu samu breakfast uwar gida? I, za ku samu, daman na sa da ku, har zan kira ka na ce wa za ka turo ya ɗaukar muku, sai kuma na ce kar na shiga lokacin amarya. Na gode, bari na kira Sani na ji in ba su fita shago ba sai na aiko sa ya karɓar min. Ki ba su ki ɗin mashin ɗina ya hawo ya kawo min. Oke, sai ya zo, a gaida amarya. Rukayya na gama faɗa ta katse kiran, bata jira ya ce komai ba. Ita kaɗai ta san bai take ji tun jiya kan take ciwo, daurewa kawai take, ta san kuma damuwa ce da ke ƙunshi a ranta. Ni'ima shiru kawai ta tana kwasar girkin Rukayya, funkaso da miyar taushe ne da ta ji naman kasuwa, sai wainar shinkafa ita kuma da miyar agushi da ta ji zallar tsokar kaza. Ta rasa a cikin miyar funkasa da ta wainar, ta rasa wanne ya fi daɗi. Tana jin sanda Abban Zai ya kira Rukayya yana mata godiyar girki, yana faɗin zai biya kuɗin cefane. Ni'ima ba ta yi wa kanta ba sai da ta ji kamar cikinta zai fashe sannan ta daina cin funkasa. Ta ko'ina shirye-shiryen bikin Aliyu da Rauda ake, tuni aka kawo lefe aka tsaida sati 4 masu zuwa biki. Hajiya Azima da kanta ta zo daga Kaduna ta ɗauki Rauda ta tafi da ita wajenta, tana mata gyaran jiki da maganin sanyi, ko kaɗan bata bata maganin ƙarin ni'ima ba, maganin sanyi kawai take mata. Gyaran jiki da ake mata na musamman ne, shi yasa lokaci ɗaya ta canza, ko ina ta zauna ƙamshi ke tashi. Aliyu duk nacinsa na son ganin Rauda, Hajiya Azima bata basa damar ganin ta ba har ana saura sati guda biki. Sosai su Ammar da Junaid suka zage wajen ganin sun faranta wa Rauda rai. Komai na musamman aka yi mata. Ana saura sati guda biki Rauda ta dawo Kano. Tun ranar Talata aka fara shirin biki, ko ina yan uwa dangi sun cika da gida. Ranar Laraba Junaid da tawagarsa suka yi bal na ango da amarya. Sai a ranar Aliyu ya ga Rauda, da ƙyar ya iya saita kansa lokacin da suka yi tozali da juna a haɗaɗɗen wajen bal ɗin da ke nan gadon ƙaya. Wasa ya yi kyau yayin da ango da amarya aka yi kankan wato tutu. Hakan ya sa bayan gama buga wasan Junaid ya tsayar da Rauda da Aliyu a tsakiyar fili a farke wasa, yanda ya buga ƙwallo a raga su ne suka cinye. Gaba ɗaya Aliyu ya shagala da kallon Rauda har bai san sanda ta buga ƙwallon ba ya faɗa raga. Ihun go aka yi a wajen ya dawo da Aliyu daga shagala da yi da kallon Rauda. Zalila Jadida da Rufaida sai magana suke kamar su ari baki, wai Aliyu ya ba da su. Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce musu kanzil ba. Haka aka tashi wasa, amarya na da ci uku, ango na da biyu. A hanyar su ta komawa gida, Aliyu ya kasa haƙuri ya kai hannunsa ya riƙo na Rauda. Da sauri ta zare hannunta daga cikin nasa ta matsa can ƙarshen mota tana faɗin, "Subhanallahi Aliyu, mene haka?" Dafe kansa idanunsa cikin nata. "Raudati, kina kallon madubi kuwa? Kin ga yadda kika yi wani kyau na musamman? Astaghfirullah, na kasa jurewa ne. Kar ka saki, bana so. Duka mai yayi saura kwanaki kaɗan suka rage na zama taka gaba ɗaya. To ki yi haƙuri, ba zan sake ba," ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Washe gari a nan cikin gidan su Rauda aka yi kasuwar ƙauye, ita da tsirarin ƙawayenta na wajen aikin su, sai 'ya'yan 'yan uwan Abba da na mama, sai ko su Jalila abinsu suka yi cikin tsari suka gama. A daren ranar Anti Munubiya ita da yaranta suka zo daga Turai. Gaba ɗaya yaran sun canza, sun yi ƙiba da tsayi, ba ma kamar Anwar. Anwar lokacin da ya ga mama rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Mama a fakaice ta share hawaye tana tuna mahaifinsa Anwar. Duka cikin yaran Anwar gaba ɗaya ya fi kama da babansu, tsayinsa da ƙibarsa, komai nasa duka ya ɗauko. Biki sosai aka zarce da ranar Alhamis aka yi walima a babban ɗakin taro na wajen aikin su Aliyu. Juma'a aka yi nin Qur'an, an sha karatu manya da yara, sai da aka sauke Qur'ani aka yi addu'a sannan kuma aka fara hotuna. Ranar Asabar a ranar dubun mutane daga ko'ina suka shaida ɗaurin auren Saudat Ibrahim Birnin Kudu da Aliyu Abdullahi Sarki Batayya. Aliyu lokacin da ya ji an shafa fatiha can gefe cikin masallacin ya samu ya sallah raka'a biyu, ya yi godiya ga Ubangiji da ya nuna masa wannan rana mai ɗimbin tarihi a rayuwarsa. Rauda kuwa sanda su Ammar suka dawo daga masallaci da aka ɗaura auren suka ga ya an ɗaura, ɗakin mama ta shige ta kwanta ta rinƙa kuka kamar ranta zai fita. Gaba ɗaya su Jalila sun rufe ta suna ɓata baki amma ta ƙi shiru har zuwa sanda ango da abokansa suka shigo. Duk yanda Jalila ta yi ta taso a yi hotunan ƙin fitowa ta kuka kawai take, gaba ɗaya ta ɓata fuskarta. Anti Munubiya ta shigo tana mata magana akan ta fito amma ta ƙi, sai ma sake rushewa da kuka da ta yi. "Ni anti bana so, bana son auren, a fasa, ni ba zan rabu da mama ba," ta faɗa ta sake rushewa da kuka. Dariya anti ta yi ta fita ta bar ta. Aliyu tun lokacin da Jalila ta faɗa masa Rauda na kuka ya kasa nutsuwa. Daga wajen walimar da suka bayan ɗaurin aure silalewa ya koma gida ya kira lambar Rauda har ta ƙare tiringin ta gama bata ɗaga ba. Jalila ya kira ya ce ta haɗa sa da Rauda. "Rauda, karɓi waya, mijinki ke son magana da ki." Ai kamar tura ta aka yi ta sake rushewa da kukan da ya saka Jalila dariya. Tana dariya ƙasa ƙasa ta ce wa Aliyu, "Ya sai ta ƙi karɓa fa, samun wayar a speaker." Ta yi kamar yadda ya ce, ta ajiye wayar nan kusa da inda Raudan ke kwance ta fice. "Wai menene hakan kike ne diya? Gaba ɗaya kin hana min nutsuwa. Me aka yi miki? Wane ya ɓata miki rai?" "Ni auren ne bana so, bana son rabuwa da mama," ta faɗa cikin kuka. "Shikenan to, ni sai na haɗo kayana na taho nan mu zauna tare da maman kawai." Murmushi Rauda ta yi, ba ƙaramar dariya ya bata ba. "Kuma na ga duka wata 2 zaki yi can Abuja, ina gama gini na nan Kano zaki dawo kusa da mama. Ni in kina kukan nan sai na ga kamar kin daina sona, kina baƙin ciki da bikin nan namu. Yau kamata ya ai tafi kowace rana cikin ranakun rayuwar mu. Mun cika burin mu, ni dai ki daina kukan." "To na daina," ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. "Yauwa, ko ke fa ƙaunata. Dadi ya ce ƙarfe 7 za ku wuce Abuja. Duk mai son zuwa ya shirya, abokinsa ya ba da jirgi a kai amarya." Kai kurum Rauda ta ɗaga kamar yana gabanta, ta mai da kallonta ga ƙofa ganin mama da Hajiya Azima sun shigo ɗakin. Mama ta zauna ƙasan kafet tana dariya ganin yadda gaba ɗaya idanun Rauda suka kumbura suka yi ja. "Wai Saudatu, duk wannan kukan na menene?" Mama ta faɗa tana ɗago fuskar Rauda. "Don Allah Rauda, a bar kukan haka. Haba, sai ka ce wata budurwar ƙauye, yaushe ake haka? Yanzu sai kin sa mun kai ki ɗakin da ciwon kai ko?" Hajiya Azima ta faɗi. Mama ta ja tagumi tana kallon Rauda, ita ma kawai sai ta ji hawayen suna zubo mata. Goge su ta yi saurin yi tuna abin da ya kawo su. "Rauda, yau kin shiga cikin sabuwar rayuwa. Yau kin tashi daga ƙarƙashin ikon iyayenki, kin koma namijinki. Rauda, gidan aure gidan ibada ne. Komai kika yi a can lada za a baki. Ki kama mutuncin mu. Mun riga da mun sani, alhamdulillah mun baki tarbiyya, dan Allah ki ci gaba da zama kan tarbiyyar da kika samu daga gida. Musamman zaki zauna gida ɗaya da surukanki, iyayen mijinki, su ma iyayenki da ki girmama su kamar yadda zaki girmama iyayenki. Ki zauna da kowa lafiya, ki zama ta kowa, sannan ki iya zaman ki banda musu da miji. Komai ya ce ki ce to, in dai bai saba wa shari'ar musulunci ba." Rauda kuka ta ci gaba da yi tun sanda Hajiya Azima ta fara mata faɗa har ta gama bata ce komai ba, sai kuka da ta.
Take sosai. Hajiya Hafsat, biki ce komai ba, kin bar ni ina ta magana. Bana son sai an zo ɗaukar amarya sannan mu ce za mu mata faɗa. Gara mu gama komai, mu yi komai cikin tsari. Ni mai zan ce, Hajiya? Ai kin gama cewa komai. Ta sani ba ranar da ba zan mata faɗan zaman gidan miji ba, sai dai in ba mu zauna ba. Fata na kawai Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. A kula sosai da tsaftar gida da ta jiki, banda ƙazanta da son jiki. Sannan a kula da abinci sosai. Na sani ba abincin da biki iya ba, ba alfahari ba. Na san na baki tsaro ta ko ina. Allah ya sa alkhairi, ya baku rayuwar farin ciki a zamanki da mijinki. A riƙe sirrin miji, banda gaya wa ƙawa komai. Ko da wata damuwa ta taso, ki kira ni ko ki kira Hajiya Azima. In ma kina jin nauyin tambayar wani abu da ya shige miki duhu, ga Munubiya nan, ita ma za ta gaya miki komai, ba cuta ba cutarwa. Alhaji Ibrahim ne ya shigo ɗakin da sallama, hularsa ya ajiye nan saman madubi. Mama yana kallon su. Hajiya Azima ta miƙe za ta fita. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.